Mun buɗe wata channel wadda take da suna Ababa Teach. Ga sunanta nan na rubuta a kan screen. Sannan kuma na ajiye link ɗin wannan channel a ƙarƙashin bidiyon nan da kuma gurin comment na farko. Akan 'yan uwa da dama wadda suke musamman Canada da sauran ƙasashen duniya, wanda sun roƙe mu akan cewar bidiyon da muke ta burge su sosai, kuma suna so a dinga musu bidiyo wadda take international, ma'ana bidiyo da ta shafi kowa da kowa, wanda za a yi shi da official language kamar misali Turanci. To yau muna matuƙar farin cikin gabatar muku da wannan channel mai suna Ababa Teach, wadda za mu dinga yin bidiyo wadda take ta shafi kowa da kowa, kowane irin yare kake, musamman 'yan uwa da dama wanda suke sauran ƙasashe da suke so su san yadda muke yin bayani a bidiyoyinmu ta hanyar yaren Turanci. To wannan channel ta kowa da kowa ce. Muna roƙon 'yan uwa da duk da ma wanda baya jin Turancin da ku taimaka ku je ku yi mana subscribe, domin hakan zai taimaka mana sosai wajen cike subscribers 1000 da YouTube yake buƙata a gare mu. So na gode sosai. Kar ku manta ku latsa link da yake farkon gurin comment da ƙarƙashin bidiyon nan domin ku je Ababa Teach ku yi mana subscribe.
Taimaka ku shigo gurin search. Yadda za ku yi ku yi subscribe to Ababa Teach, za ku latsa gurin search na YouTube kamar haka, sai ku rubuta Ababa Teach kamar yadda nake rubutawa. Ku yi searching ɗin channel ɗin na 'yan uwa, ku taimaka. Za ku ganta, gashi nan ta fito a farko. Za ku ga channel ɗin gashi na an sa Ababa Teach. To sai ku danna mana subscribe kamar haka. Don kuka danna subscribe, sai ku latsa wannan ƙararrawar sanarwa. Kuna latsa, sai ku latsa nan all ɗin nan. Kuna yi, to shikenan, kun gama. So abinda muke roƙon yan uwa da ku taimaka ku yi mana kenan. Muna godiya, muna godiya. Allah ya bar zumunci.
So na gode. Sannan kuma yanzu za mu shiga cikin bidiyon mu in nuna a 'yan uwa amsa tambayoyin da 'yan uwa suka yi a bidiyon mu na baya. So na gode. Ina roƙon 'yan uwa akan cewar ku yi ƙoƙari ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, domin duk wanda yake da buƙatar yin wani tambayoyi da ya shafi waya, to in Allah da a bidiyon nan yan uwa da dama za ku samu waraka daga cikin abubuwan da suka shige muku duhu a kan wayoyinku. So ina roƙon da yan uwa kuma kar a manta a taimaka a je a mana subscribe a Ababa Teach.
Waya ta farko, ya zan iya sarrafa wayata ba tare da na taɓa ta da hannuna ba? Sako daga Ismail Ibrahim. To kawai za ta ƙoƙari ta buɗe mu. So wannan shine tsarin yadda application ɗin yake. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu nemi Google Play Store. Kun gan shi nan a cikin wayar mu. Google Play Store gashi nan na kewaye shi, sai in shiga. Ina shiga Play Store, zan zo nan gurin da yake an aka yi alama and games ɗin nan, inda na ɗanyi alama, sai kawai in rubuta Voice Access, ma'ana Voice Access. Kun ga yadda sunansa yake, Voice Access, ma'ana kamar da Hausa voice da a Turanci yana nufin mana murya kai. So ba tare da bata lokaci ba, bari mu latsa kan application ɗin mu shiga mu nuna muku wasu bayanai da ya kunsa. Na farko wa'innan, na farko za ku ga cewar a nan misali mutum 9,000 ne suka yi sharhi akan wannan application. Sannan yana da nauyin data MB, ba shi da nauyi gabaki ɗaya, MB 4 ne da ɗigo 5 nauyinsa, ko MB 5 bai kai ba. Sannan kowa zai iya ɗauko shi ya amfani da shi. Kuma mutanen da yanzu suka yi downloading ɗinsa daga sabon application ne, bai daɗe da fitowa ba, mutum miliyan 1 da yan kai ne suka yi downloading ɗin application ɗin. So bari mu yi ƙasa irin nan gurin, ga guri nan da ya tuna, bari mu shiga mu ɗan nuna muku don buɗe hotunan. Za ku ga za mu ɗan yi muku bayani akan hotunan da suke na kan Google Play Store, saboda idan ka shiga searching ɗin downloading ɗin application ɗin, kai ma zai zo ma da sauƙi.
Wajen yadda za ka gane application ɗin da kuma ma me ya kunsa. Na farko dai za ku ga ana an sa "Control your device with your voice", ma'ana wannan application ɗin zai matuƙar baka dama ka sarrafa wayarka free everything, ma'ana komai da komai da ka sani za ka iya yi da muryarka ta hanyar yin wayarka, ta chatting, kallon bidiyo, komai da komai za ka iya yi da wayarka ba tare da ka taba ta ba, kawai just ta hanyar muryarka, ta hanyar magana da muryarka. So kun gani a yadda kuna nan, misali kun ga nan ga wasu lambobi nan sun fito da sauransu, ma'ana kenan yadda application ɗin yake. Wasu gashi nan "Type and edit text", kuma za ka iya typing, ma'ana ka iya rubutu kuma ka editing ɗinsa, ma'ana ka cancanja wani abu a cikin rubutun, duk fa da muryarka ba tare da ka latsa wayar naka ba za ka yi wannan aiki. Gashi nan dai abubuwan da kuna gani da yawa daga cikin hotunan wannan application. So abin da nake so ku lura da shi anan, za ku ga nan gashi an sa "Voice access", kuma a nan gurin gashi na an sa "Google LLC", ma'ana na application kamfanin Google ne suka kirkire shi. Kuma da amsa ga masu amfani da iPhone. Muna misali mai amfani da iPhone already suna da wani abu wanda ake ce masa accessibility, ko kuma misali hanya a Hausance, hanyar da mutum idan yana da amfani da iPhone kawai zai iya dinga sarrafa wayarsa komai da komai ba tare da ya taba ta ba, domin sun kirkiri wannan a Apple da daɗewa a iPhone, saboda Allah kiyaye idan mutum ya kasance a rayuwarsa ma ba shi da hannu gaba ɗaya da zai danna wayarsa, kuma misali zai iya yiwuwa tunda dai yana da rai yana rayuwa zai so ya ga shi ma misali yana yin chatting, yana komai da komai na waya kamar yadda wanda yake da hannaye yake yi da sauransu. So shi yasa aka kirkiro wannan fasaha. Kai ba ma wanda yake da matsalar nakasa na hannu ko rashin su ba, ko wanda yake lami lafiyarsa kalau, abin daɗi ne a gare shi misali yana yin wani yawan yin aikace-aikace da hannun nasa, ya ajiye wayarsa inda yake zaton ya fiye tsaro. Misali ko da kanti ne da mutum ko wani guri ne da shi, akwai misali abin da zai iya faruwa shine gurin da kake idan ya kasance wayar ta ko da shi tana ne, idan ka ajiye inda kake ba tsaro za a iya a ɗauke. Za ka iya sata a wani guri mai nisa inda kake ya zama secure, ma'ana yana da wayar ka za ta iya tsira daga nesa, ka dinga sarrafa wayarka. Idan kuma aiki ya tashi ka je ka yi lami lafiya ba tare da ka rasa wayarka ba ko an ɗauke ma ita. So kun gani yadda logon application ɗin yake ana, gashi nan kuna gani. So bari mu sauri mu damsa mu sauri mu nuna muku yadda ake aiki da shi kafin mu sallama da ku. So amma yan uwa, ina roƙon kar a manta, idan kai sabon zuwa ne wannan channel mai albarka, kar ka manta da yi mana subscribe da latsa ƙararrawa. So yanzu kuna gani application ɗin har yayi downloading a lauzin misali 50 second, a ƙasa da daƙiƙa 15 saboda rashin nauyinsa. So yanzu mu sauri danna inda aka nuna open mu buɗe shi. Kuna gani da za mu danna open, ya nuna mana wasu bayanai, ma'ana me mana da Turanci ya ce "Turn on voice access, select OK to go to accessibility settings, then enable voice access." Ma'ana idan kai downloading da application ka latsa open, zai rubuto ma wannan rubutun da Turanci. Kawai kai abin da ake buƙata kai ka latsa OK. So bari OK din. To da muka latsa OK, ya shigo da mu gurin settings, abubuwa da dama. So mu inda za mu nema, za mu nemi inda aka sa "Install services", sai mu latsa gurin. Muna latsa "Install services", ga wani guri na an sa "Voice access", sai mu latsa. Muna latsa, ga guri nan a kashe, sai mu danna on. Danna on zai fito mana da wasu maganganu na cewa "Voice access to have full control of your phone, allow voice access to have full control of your phone." Mana ka amince da voice access, ka bashi izini 100% Ya sarrafa wayarka da sauransu. View and control screen, zai iya yin abubuwan da zai yi. Ga su misali a taƙaice: zai iya buɗe screen ɗinka, ya karanta duk abin da yake kan screen ɗinka da kuma abin da yake sauran application ɗinka. Sannan kuma zai iya yin performing ɗin yin kowane irin ayyuka da sauransu. So kawai sai ka danna nan allow ɗin nan kawai. Kun gani? Sai kuma mu zo mu kuma, bayan mun danna allow, sai mu danna, sai nan mu zo, misali mu zo gurin tutorials. Idan ka danna allow, za su yi muku wani tutorials na yadda ma'ana application ɗin yake aiki. Kamar da kuka san Google Assistant, shi wannan ya fi Google Assistant amfani a wajen sarrafa waya. Shi Google Assistant, babban amfani da zai ma, zai baka ilimi ne akan abin da kake so ka tambaya. Misali, what is kaza? Misali, wani abu ya shige ma duhu, kana tambaya a online, ka kunna data ka zai. Shi ma na kamar haka ne. Yawa, kawai abin da zaka ce a nan a tutorials din don su nuna ma yadda application ɗin yake aiki shine zaka zo ka ce "OK Google". Kana faɗa za ka gani. Bari mu ga "OK Google", "OK Google". So mun gama yi yanzu. Misali, yanzu mun gama, mu shiga YouTube. Yanzu misali, kun ga anan muna YouTube. Misali, kamar yanzu, misali, kun ga na shigo Usman Fasaha TV channel. So misali a nan, idan kaddara a ce tun daga farkon screen misali nake so in sarrafa wayata in shigo kawai iya YouTube ɗin nan, so ya zan yi? Misali, yanzu ina screen, kawai zan ce "OK Google", "OK Google". Abin da yake faruwa, da yake ina screen recording ne, hakan ba zai ba. Na haka bayan latsa start ɗin nan. So kun gani, misali a yanzu yadda kuke gani, da na latsa start ɗin nan, kun gani lambobi sun fito da yawa. So kawai abin da zan anan shine zan ce lamba kaza. Ina faɗan lambar, to kawai za ta ƙoƙari ta buɗe mu. So wannan shine tsarin yadda application din yake. Yanzu misali akan screen kuna ganin ga lambobi nan. A nan akwai lamba 15, ma'ana 15 lamba. Idan kuna kula kuka ga kuna gani a wajen 15 lamba ɗin nan, misali a nan za ka iya cewa 15. Kana faɗa lambar da ta fito a cikin lambobin duk da suka fito, za ka gani kowane abu da yake kan screen ɗin wayar kai masa lamba. So kana tashi sai ka zaɓi ka ce lamba kaza. Kana faɗan lamba kaza ɗin nan, za ka ga ya tafi kai tsaye ya buɗe abin da kake so ka buɗe. So bari in nuna muku. Misali, yanzu nan na tafa nan 15. Ok Google, afan na screen recording ne fa zai number 15. Abin da ya sa ne ba zai iya bayarwa at the same time yayin lokaci ɗaya muna screen recording akan mu nuna muku kuma muna ƙoƙarin mu faɗa. Amma duk wanda ya download ɗin application ɗin, ya gama ya installing ɗin, ya bi tutorial yadda muka nuna, kawai yana latsa, misali yana latsa cewar, misali yana cewa "OK Google", yana fitar da lamba, yana faɗan lambar da yake so, kawai za ka ga ya buɗe ya tafi kai tsaye kan aikin da kake so. So wannan shi ne. Ina fatan bidiyon ta burge ku. Idan ta burge ku, ku kuma ta da mana like, share da subscribe. Na gode, na ku Usman Fasaha, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.